سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da wannan zama wato da muka yi akan martani ga wato ɗan Kala Kato Yahaya Masussuka, wanda muka samu suna wato an nuta bai waje, an nuta amma bai waje. Bayanan da daga ciki ci gaba da wannan martani ya kawo magana cewa wai malaman ɗariƙa da Izala tare da saɓanin da ke gare su, wai sun haɗa kai domin su aje saɓaninsu su yaƙi bawan Allah Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Kuma wai wajen haɗin kai har suka yi mai sharri, suka rinka daddatsa maganganunsa. Ya salam. Bari mu saurare shi.
Su yaƙi wannan bawan Allah. Sai muka ce, a ikon Allah. To, wani ajabul ujab, wato babban abun mamaki da ke ciki shine hanyar da suka bi ta yaƙa shi, sai suka ce to bari su yi sharri. To baka taɓa yin sharri to ka kai labari. Duk wanda ya sani, duk wanda ya san ilimi, in za ka karanta Qur'ani ko hadisi, to akwai abin da ake kira hikaya. Shi yasa wannan shirin mun yi shi a matsayin audio da bidiyo mai taken gaskiya ta fi taron dangi. Da haka ka yi ƙoƙari ka tari wannan shiri na bidiyo da na audio mun yi shi, amma za mu saki lokacin a nan saboda wanda bai samu wancan bai samu wannan. A ƙa'ida shi ne duk wanda zai karanta littafi na ilimi, to akwai abin da ake kira hikaya. Hikaya shine ka ɗauko maganar da wani ya yi. To idan ka ba da hikaya, in an so yi maka sharri sai a datse zancen wancan, sai a sa naka a ce kai ka faɗi magana. To abin da ya faru shine Sheikh Abdul Jabbar ya ɗauko ƙazamin hadisai da ke cikin littattafai ya gaya wa musulmi duniya su yi hattara da waɗannan hadisan. To sai aka datse zancen marwaitan hadisin aka ce shi ya faɗi magana. Wannan kuma duk inda ko Qur'ani zaka karanta, to dole akwai hikaya. Bari mu ɗauki wasu ayoyi mu buga misali da su. Akwai inda Fir'auna ya magana ya ce fa hashara.
To masha Allah. Kamar yadda muka ji shi ɗan Kala Kato ya faɗa cewa malaman mu na sunna sun datse maganar ɗan Shi'a domin su yi masa sharri. Babu shakka wannan rashin adalci ne a wajen ɗan Kala Kato ya masa suka. Domin kamar yadda muka faɗa a wancan karatu, alaƙa wadda ke tsakanin wato ɗan ɗariƙa da ɗan Izala matsala ce ta cikin gida. Abin da yake karantowa shi Abdul Jabbar ba Qur'ani ba ne ba. Hadisai ne yake ɗaukowa daga littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda kamar yadda muka faɗa waɗannan littattafai Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Muwaɗɗa, littattafai ne na 'yan ɗariƙa, littattafai ne na 'yan Izala. Su ne yake ɗaukowa ya karanta ya ce ya fassara ba daidai ba, yana nan Shi'a. Sai suka zo suka ɗebo maganganunsa. Abinda suka faɗa kowa ya riga ya san shi, ko ya ɗauko magana daga farko, ko a ɗauko daga zulalarsa daga farko zuwa ƙarshe, da a ɗebo magana a wajen martani don a tabbatar da abin da ya faɗa ba su da bambanci, saboda an riga an san aƙidarsa shi da Shi'a ne. Amma na yi mamakin abin da ya kawo ɗan Kala Kato ga matsalar hadisi. Wannan matsala ce ta hadisai. Buhari da Muslim ake magana. Ya kai ka san an datse? Kai da hadisi bai cikin layinka, da Ƙur'ani aka karanto aka ce ai ya da an datse, daga sai ka yi magana ka ce eh lallai a matsayinka na ɗan Kala Kato wanda yake a halin Ƙur'ani, lallai wuri kaza an datse masa, ba haka abin yake ba. Amma matsala ce ta wayanda suka yarda da hadisi wanda kai kuma baka yarda da shi ba kwata-kwata.
Kaga wannan na abu da ake cewa shiga sharo ba shanu kenan. Saboda haka wannan kenan. Kaga kenan idan ba shigowa da manufar shishi ta wuta a gidan sunna ba, a haɗa ɗariƙa da izala, in ba shi ne manufar masussuka ba, to me zai kawo shi rigima akan matsalar hadisi? Ana rigima akan matsalar hadisi, kaza ne fassarar sa, kaza ne ba fassarar shi ba, wannan hadisi haka yake ko ba haka yake ba. Amma waɗanda suka yi da hadisan su ka magana akan hadisi, kai daga farkon hadisi a ƙarshe baka yi da shi ba. Matsalar Qur'ani in an zo ita ce taka, kaga ka shiga gonar da ba taka ba, don haka ba za ka yi adalci ba. Saboda ni abin da mutum a gonarsa nan yake iya faɗa ya adalci. Wannan kenan. Bale ma abin da kai baka sani ba, Abdul Jabbar ɗan shi'a ne wanda duk wanda ka so ka ƙoƙarin kulla alaƙa ka da shi, da kira ne wani bawan Allah, da kiransa Sheikh Abdul Jabbar saboda ya soki Buhari, wanda yake kai kuma shine aƙidar ka, a rushe maka littattafan sunna, shine fatanka. To abin mamaki a wajen ɗan Kala Kato Khawariju, mafi yawan mutanen mu ba su san cewa Khawarijawa da ake magana cewa su masu suka ba ne. Da dama ba su sani ba. Su ne Haruriya. Za mu samu lokaci insha Allah mu yi bayani shamili akan aƙidunsu na tabbatar da su ne Khawarijawa. To mutumin da yake shi Khawariji ne a aƙida da ɗan shi a aƙida, saboda mafi yawa akwai yaudarar da suke kawo cewa su ba shi ma Abdul Jabbar da suna lura ba su da firka da sauransu. Wannan kenan. Abinda baka lura da shi ba shine Abdul Jabbar, abinda malamanmu na sunna suke magana a kai, na farko su sun san ɗan shi'a suke magana da shi, kuma ɗan shi'a mai guluwi, zindiƙin ɗan shi'a, shine ya ɗauko hadisan Ahlus sunna da sunan shi ɗan ɗariƙa Ƙadiriyya, kuma ya zo yana fassara su saɓanin abin da masu waɗanda suka rawaito su da malaman sunna magabata ba su taɓa fassara su haka nan ba in su mulaja. Don haka shi yasa suka ɗauko maganar da ya fassara da gaɓar da ya faɗa cewa wannan magana ba haka take ba. Duk wata hadisin da Abdul Jabbar zai fassara, idan ka bibi fassararsa, ba za ka sami wani malami magabaci wanda yake mai addinin gaskiya ba ya fassara wannan hadisi da haka nan, matukan malamin nan ba dan shi'a ba ne. Matukan malamin nan shi ba wani mulhidi ba ne cikin Yahudu da Nasara orientalist da ke rubuce-rubuce don su lalata addinin musulunci, ko kuma ka same shi ɗan Kala Kato ne kawai, amma bai da malamin sunna ko magabaci ko guda da ke goyon bayan fassarar da yake yi. Su kuma waɗannan littattafai littattafai ne na sunna, littattafai ne na Ahlus sunna, kuma shi ya yi da'awar Ahlus sunna ne. Kaga kenan idan ya ɗauko littattafan sunna Buhari da Muslim ya ce da su ga addini ko ga fassararsa, to su kuma masu waɗannan littattafan dole su yi muƙawama da shi, dole su nuna masa yadda hakikanin fassarar take. Sannan shi a mustawar karatunsa bai cikin malamai waɗanda suke masana da duniya ta yadda da su cewa masanan hadisi. Kuma duk wanda ke da hankali salimi, ko wane fanni idan ana maganar sa, masanan wannan fanni su ake ba wani su maganarsa. Idan ana maganar Qur'ani, an san masanan Qur'ani su ake ba fili su magana akan Alƙur'ani. Idan ana maganar hadisi, an san masana hadisai su za a ba fili su magana akan hadisi, kuma maganar su ita ce mota magana. Saboda haka shi bai cikin malaman da duniyar ko ta Kano kai ko duniyar Kabara ta yadda da cewa malamin hadisi ne mutamadi wanda za a je faɗi magana ko ya wa hadisi hukunci ko ya fassara a ce ƙala Abdul Jabbar, a ce a dogara da shi. Ko duniyar Kabara bata ba shi wannan lasisi ba, bale duniyar Kano, bale duniyar musulmin duniya. Sau da haka in ya tara 'yan yaran shi amayen da ke biye da shi suna mai kabarbari yana hauka suna kai kaɗai ga yadda sauransu, nan ta ƙare tsakanin su da su, ko duniyar Kabara ba ta ba shi lasisin zama malamin hadisi ba. Saboda haka ashe idan ana magana hadisi, malaman hadisi su ne marja'i da za a A ji da sun karuwaito wannan hadisi, na farko ya matsayin hadisin a wurinsu, sannan na biyu menene manufarsa. Saboda haka yau ko saye da sayarwa ka haɗa jari ka ce kasuwanci za ka yi, sai ka nemi mai koya maka wannan kasuwancin idan ba ka son ainihi ka kwana ciki. Saboda haka kuma kai ka sani in za ka adalci, kai kar ma ka yi adalci, kan ma ka yi adalci. Almajiran da ka tara kana karanta da su Alƙur'ani ba don suna ganin cewa kai ka san shi ba ne, kai a halin Ƙur'anin ne ka karanta. Idan mutum ya je ya ɗauki Ƙur'ani ya ɗora kemis rimis da ya jira ba tare da ya nemi masana su koya masa ba, hanya ce ba duniyar hankali a duniya da za ta goyi bayan wannan. Saboda haka kowane fanni ake son magana a kai ne masanansa za a bari. Kuma Abdul Jabbar bai cikin waɗanda ko duniyar kabara ta ba lasisin zama malamin hadisi, balle ya yi hukunci a duniyar musulmi. A littattafan da duniya ta shekara sama da 1000 tana amfani da su, da malaman da aka malala a cikin wannan ƙasa da Allah ya albarkace mu da manyan malamai a duniya tun kafin zuwa su Shehu Usman bin Fodi har zuwa su Shehu Usman bin Fodi, sun tabbatar da abin da al'ummar musulmi suke a kai. Yau wani ya taso cikin lokon Kano, wani tukururun Afirka, cikin lokon radan Kabara, ya zo ya ce mana wani duk karatu duk waɗannan hadisai ga yadda fassara su take, ga yadda fahimce su, kuma ka yi tsammanin malamai su saurare shi. Wannan magana ta san karatunsa. Idan za ka yi raddi, yanzu kuma da muka samu magana kanan muka samu, ba magana ta saba ce, magana ce wanda ka yi kuma mahallin muke so mu yi magana akan shi shine muka yi. Ba dole sharadi ne sai mun kunno karatun ka tun daga farko har ya kai ƙarshe sannan muka yi maka adalci ba. Abinda yanzu muka sa da kai magana cewa an yi haɗin gwiwar Izala da ɗariƙa, da suna da saɓani baya, amma yanzu sun zo sun haɗe domin su yi wa Abdul Jabbar raddi. Ka faɗa ko baka faɗa ba, magana ta muka kaso yanzu. Kuma ba mu sa tun daga farkon karatun ka har ƙarshe ba, amma ka yi musu yanzu ka ce baka faɗa ba. Saboda haka mutum idan ya faɗi magana ba wai magana wai an daddaka ba, shi ya faɗa ko ranar da za ka zama da shi in ka isa ka je ka ce bai faɗi wannan magana ka wakilce shi. Ko in aka danna sautinsa an ka ce ga magana da ya ce, shi in ya isa ya ce bai faɗa ba. Ya faɗa cewa an daddatsa magana sa, an daddatsa magana sa. Shi magana ya ɗauko magana cewa mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nemi, ta ce tana da buƙata da shi. Manzon Allah ce ta je ga wani loko wata kwana ya same ta, ya je ya biya mata buƙatar ta ya dawo. Abdul Jabbar ya fassara cewa matar da ta zo ta ce tana da buƙata ga Annabi, shawa ce take. Cewa tana kyarkyar manzon Allah. Ba wani malamin da a duniyar suna ga mutum da aljani da ya fassara cewa zuwan wannan mata a wajen shugabanta ta zo da sunan kyarkyara ce. Kuma duk wanda ya san duniyar malanta da duniyar shugabanci ya san shugaba adali, kowa na da damar isowa gare shi. Lokacin da malamai ka yabon Annabi da tawali'insa da matsayinsa cewa shugaba na wanda da bai ƙarfi da mara ƙarfi da maza da mata kowa na da wato dama gare shi. Kuma Annabi ya ce ya saurari buƙatar ta. Amma kai da yake kana da manufar suka manzo, shi a gaba da yake yana da manufar suka manzo Allah, sai ce buƙatar ta shine shawa ce ta kai tana kirkira ne sun koma gehe, ya ji ya yi jima'i da ita, ya dawo cikin sabbin haka Bukhari ya rawaito. Sannan a yi magana wannan wai kai yi masu suka saboda rashin tsoron Allah ka ce wai an datse magana sannan a yi musu shaidi. Kuma alhali matsalar masu yadda da hadisi ne ke magana akan matsalar hadisin su wanda baka yadda da shi ba. Kaga wannan rashin adalci ne a naka ɓangare wanda ya kamata ka ji tsoron Allah. Saboda haka malamai abin da an manufa su da Abdul Jabbar fassara yake idan hadisi ya inganta yana fassara shi fassarar da babu wani aljani ko mutum da an mai addinin gaskiya da ta fassara irin tashi. In ko an samu za a ce wani zindiƙin ɗan shi'a ne ko zindiƙin bayahudi ko zindiƙin banasari. Wannan shi yasa suke ƙoƙarin su taka masa birki. Na biyu, yana ɗauko riwayoyi waɗanda suke ba su inganta ba. Wanda hatta malaman hadisi da suka ruwaito sun ba da isnadi. Kuma za su yi hukunci ga hadisin da suka ruwaito cewa hadisi kaza ya inganta ko bai inganta ba. To shi sai da kawai kinkimo ya zama haɗewar laili don ya ci zarafin musulunci da musulmi, ya rushe sahabbai, ya rushe malaman sunna, saboda ni ya kul alaƙa kai baka ji ƙarfin ɗin da yake yi ga ƙasar Iran ta zo ta Ko baka ji cewa kwangila yake ƙoƙarin ko ya karɓo a wajen ƙasar 'yan Shi'a ba? Kai baka gan shi a Iraki ba, kamar yadda kai ma kake zuwa kuma kana naka harkoki da kai da 'yan Kala Kato 'yan uwanka. To mutumin da ya ce ya karɓo kwangilar Shi'a, ya zo yana ƙoƙarin ɗauka da littattafan sunna cewa cikin gidan sunna yake. Ahli sunna sun so su kare sunna su saboda hadisai nasu na kai baka ciki. Sannan shi a matsayinsa na Shi'a bai ɗauko hadisan Kulaini ba, bai ɗauko hadisan Majalisi ba, bai ɗauko abin nan al-Iqtisad nasu da Kafi duk bai ɗauko su ba. A Buhari da Muslim ya je yana rashin kunya. Bai ga kuskure ba a hadisai. In akwai kuskure da hadisai, duk kuskuren da a cikin Buhari wanda a cikin Kafi na Kulaini ya yi, amma bai taɓa su ba. Saboda haka kai ba gidanka ba ne, matsala ce ta malaman hadisi. To yana ɗauko da wani hadisai, kai in baka sani ba, wanda suke masu rauni, saboda malamai sun san sun da hadisai sahihai, sun yi da masu rauni, sun yi mawdu'ai. To ba za a yi zaune ana kallo yana wa sunna ƙarya a sa mai idanu ba, tare da cewa kamar da na faɗa bai cikin malaman mutum ko duniya ka faɗa ba ta yarda da malamin hadisi ba, bare duniyar musulmi. Amma kai da baka yarda da hadisi ba, ka taso ka ce ba masa adalci ba, ana daddatsa maganganunsa ba, ana daddatsa. Daga yayin fassara wanda ba daidai ba, ana neman sa ya sake koma kamar yadda kai kake faɗa, wai dai da wayon da za a yi mishi wurin zama sai a ce wai ya kawo magabaci. Ka ji wani ne wayo wajen malahaya musu suna. Idan ba a ce ya kawo magabaci ba a fassararsa, ya kake so a yi? Mutanen Kano su yi tsugunna, shi Abdul Jabbar shi zai musu bayani abin da hadisai suke ciki, don yana wa a masa iliminsa. Kuma ba ni tsammanin kai ma da ka faɗi wannan magana za ka iya zaune a Abdul Jabbar ya fassara maka Alƙur'ani akan cewa ga yadda fassara take, ka saurare shi. Kaga ba fa ahli sunna adalci ba. To sai kai tsammanin su ahli sunna kawai su yi zaune Abdul Jabbar na ta malala ƙarya kawai suna haɗe. Dole a bincike shi magabata, ya magabatan wannan fanni, ya masana wannan fanni suka fassaro wanda hadisin da ka kawo, ya masanin wannan fanni suka yi matsaya ga wannan hadisi, ya inganta ko bai inganta ba. Saboda haka tsarin yake. Amma rashin lafiyar da ke tare da kai shine saboda kai ka soke hadisai ga baki ɗaya, abin da an fahimtar ka Ƙur'ani kawai. Ko kuma da ka tsaya maka ga wannan fahimtar da sai kai katsalandan ka shigo gonar waɗanda su sun yarda da hadisai, kuma kana son kai magana a gonar da kai baka iya mawanta ba, kuma gonar da take ba taka bace, matsala ce ta waɗanda suka yarda da hadisai. Shi ya yarda da hadisai, hadisan 'yan Shi'a. Su kuma haka suna sun yarda da hadisai nasu, hadisai da malaman su suna suka rawaito musu. Da ya ji ya yi addini ne da littafin Kulaini na Shi'a ko Majalisi na Shi'a, abin nan Biharul Anwar na Majalisi da sauran karkacin su Dusi da sauransu, kaga wannan Musa ya canza shiga ce ya je ya tashin nasa. Amma sai ya ɓoye, ya ajiye Shi'a, yana ganin kimarsu, ya dawo ya asu kwangila ce, amma bari ya zo ya ɓata littattafan sunna da fassarar da su magabatan su ba haka sun ka fassaro ba, kuma ba wani malami aljini ko ɗan adam da ya gabaci Abdul Jabbar da fassara, matuƙar ba ɗan Shi'a ba ne, matuƙar ba nasari ko ba Yahudi mulhidi ba ne, shi za ka samu da irin wannan fassara. To kai Yahaya musu suna kana tsammanin shi ke sai malaman sunna suna kai baka yarda da hadisi ba, sai su kama hannunsu su yi shiru. Abdul Jabbar ɗan Shi'a ya ce ya ɓoye littattafai na Shi'a da yake ganin girman su, yana girmama hadisan malaman Shi'a da yake ganin girman su, ya shigo cikin malaman sunna ya ɗauko hadisan su ya ruguza, ya rage ma aiki. Kuma dama kuma littattafan sunna shi an matsala ko ba na Shi'a, saboda karatunka da muka saurara suna da yawa wanda ka ɗauko Buhari, ka ragargaji Buhari, ka ragargaji Muslim, amma ba da tsammanin ka jahilci 'yan Shi'a suna da hadisai ba, suna da littattafan su na hadisai. Amma ba mutum kuna ɗauko Kafi kuna garadi, ba mutum kuna ɗauko Majalisi kuna garadi. Ko wanne zindiki ya taso, sunna ita abu rashin matsala ce, shi dai sai an ruguza Buhari. Ya za ku yi Buhari? Sai an ruguza Musulun. Ya za ku yi Musulun? Sau da haka Wannan kenan. Abinda ake magana a kansa kawai shine fassarar da yake yi ba fassarar daidai ba ce. Kuma in ta daidai yake, a ran da za a zauna da shi zai bayani, sai ya zo da magabata. Magana ka rena hankalin mutane cewa a ce ya kawo magabata wai nassi ne. Ya ƙasar da wannan nassi? Kai ka ilimin hadisi ne? Kai ka yarda da hadisi ne? Kai malamin hadisi ne? Kai ba malamin Qur'ani ba ne? To me ya kawo ka abu na hadisai? Ka zo ka yi munafunci ko? Ka zo ka hasa wuta a gidan sunna a matsayinka na khawariju, kana gehe wuta ta kama ku bushe da dariya. To ba shakka ahli sunna ba za su yi sanyin gwiwa wajen manhajinsu da sun ka tsara ba wanda zai rusa musu manhaji, kuma shine manhaji mafi kyawu na ajiya karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bar wa al'ummarsa, da Bukhari da Muslim suka yi wannan gwagwarmaya suka haɗa suka tara. Ko da yake a cikin karatunsa ya faɗa cewa Bukhari da Muslim ba sahabbai ba ne, an haife su hijira ta ɗari da nawa da sauransu. Wannan nasa ta cikin wawancin masu suna. Na ƙara tabbatar da akwai wata tare da shi, domin idan Buhari da Muslim ba su sahabbai, to in baka sahabi shi ke nuna ba a karɓa addini a wurinka. Kai sahabi ne da Allah kana tara mutane kana bayanin Qur'ani da su, kai sahabi a wajen Annabi ka karɓi Qur'ani. Saboda haka wannan magana shirme ne. Sannan abin da suke ƙoƙarin nuna ma'amaye da ke tare da su ba sahabbai ba ne, amma suna magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ce. Wanda shine isnadi, wanda shine hasarar da kuka yi a duniya, wanda za ta zama muku hasara a lahira. Domin kun rasa isnadi. Buhari ba yana cewa Annabi ya ce kai tsaye don tare da tsawon shekarun da tsakaninsa da Annabi ba. Wannan ita ce duk wanda zai ɗauko Buhari zai ga haddasana, zai ga akhbarana, zai ga yana ba da labarin isnadin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sahabbai. Wanda ku kuma kun yi hasarar wannan, shi ba mu suka ba mu isnadu min addini. Shi ne addini. Wannan ya karɓo daga wani, wannan ya karɓo daga wani har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya inganta a aje shi gefe guda, wanda bai inganta ba su gaya mana cewa wannan bai inganta ba. Me illa da za su suka sun yi wannan aiki na kariyar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ku kun kai hasarar shi ba ku da shi. To kaga ashe cewa ba sahabi ba ne na farko ba zai nuna don kana sahabi ba za ka magana da addini ba. In ba haka nan ba, shi Buhari ya yi ka cancanta da yi magana cikin addini, saboda kai ka faɗa bayan da so manzon Allah shekara 100, an haife shi shekara 100 da wani abu aka haife shi, kai shekara ta nawa aka haife ka bayan so manzon Allah? Amma ka zo kana magana da addini, kai ka bai yi ka kusanci da Annabi ba a shekarun da ya sama da 1000 rayuwa ce ciki, bai yi ka kusanci ga Annabi ba. Na biyu, ka ce wani ɗan Pakistan ne kaza kaza su. To kai dai da abbakin Afirka, tukururun Afirka, kai magana a cikin addini, bare wanda a yankin Khurasan. In ana magana cancanta ga ayi magana cikin addini, bai yi ka cancanta ba. Shi fa jami mutumin Khurasan, kai ko tukururun Afirka kana ita da jijiyar waya kai magana kan addini, shi mutumin Nisabur shi bai cancanci ya magana addini ba. Sai kawai sai ka ga shirme malam da dambala da hauka kawai an tara amaye ba san magana da ake yi. Saboda haka Buhari ya yi ka cancanta ga magana cikin addinin musulunci, ya yi ka kusanci da Annabi a ƙarni, kuma da duniyar musulunci ya yi ka kima da kai da magabatanka. Sannan maganar da ya kai gawa cewa Annabi ya faɗa mai kai tsaye wurin musu yi zamani da Annabi ba, ya ba da isnadi. Ya ce ga wanda ya ji gare shi, shi ma wanda ya ji ga wanda ya ji gare shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma karɓar tarihi a duniyar masu hankula, ka faɗi ga wakaji har a dire ga inda magana ta fito, duk masu hankalin duniya ya san da wannan ƙa'ida ce wadda take karɓaɓɓa. In ba haka nan ba, duk da tarihin uwarka da ubanka da kakanninka rushe ka zai. Don baka san wada kakan kakanka da sauransu duk isnadi aka baka, ka ce ka jiya ga ubanka, ubanka shi ko ya jiya ga kakanka, kakanka ya jiya. In ba haka nan ba, ba za ka san tarihin ma inda suka yi ba. Saboda haka za ka yi sanadi ga duk masu hankulan duniya gaskiya ne. Kuma shi ne su Buhari suke badawa har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka san yi ka cancanta su yi magana da addini. To wannan a taƙaice su ne ake wa aka son a wa shi Abdul Jabbar saitin hama da fulogu lokacin da za a zaunawa da shi a faɗa mai zuwa da ƙaryar da ya kawo bayanan bayanan Cewa fassarar da yake bai da magabaci a kanta. Hadisan da yake kawowa malamai sun riga sun faɗi matsayinsu. Amma kai saboda zalunci ko matsala hadisi ba gidanka ba ce, amma ka ce wai an zalunce shi. Mun san menene zalunci ciki ba, ba magana Qur'ani ake yi, matsala hadisi ake magana akai. Sannan ba za mu yi mamakin ka ba, saboda aƙidar ka shine rosa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda baka yarda da su ba. To yanzu kun samu ga wani zindiki ya taso shi ma yana ƙoƙarin rusa hadisai da sukan Buhari da Muslim. Madalla, alhamdulillah ne ya rage muku aiki. Shikenan, kamar yadda kai ka faɗa, wanda ita ma na ƙirga ta cikin wannan magana wawancin masussuka. Me yasa? Ka ce wai da za a rarrabe na ƙwarai a rage a hidda na ƙarya gefe guda. Da shi kenan, daga baya ku kuma sai ku zo ku yi raddi, ku rushe gaba ɗaya. Sai na ce wannan magana anya akwai aikin hankali cikinta. Kai da kanka ce su a hitar da hadisai na ƙwarai, a hitar da waɗanda ba na ƙwarai ba, amma kuma in kun zo da na ƙwarai da ba na ƙwarai ba dole shi zafi. A'a, kaga wannan ya nuna ashe ko da kuke rusa hadisai ba kan adalci ana kuna rusa su ba. Zama in kun ce akwai na ƙwarai akwai wanda ba na ƙwarai, dama mu ma muna da su, muna da hadisan ƙarya, muna da da'ifai, muna da masu sahihai. Saboda haka ka ce wai za ku zo a hidda da mun yi haƙuri, in mutum na da aibi ya zaƙulo shi ya bayani, ya hidda na ƙwarai, ya hidda wanda ba na ƙwarai ba. Amma kuma ku kuma daga baya ku zo ku abin nan, ku rushe gaba ɗaya. Kaga wannan yana nuna wato malam na magana kai ka ce wanda bai sama hayyacinsa. Sannan da wannan kururuwa da suke yi yana nuna wato ƙoƙarin suka ga hukumomi waɗanda suke suna da kula da addini. Duk wani shugaban da ke ba addininsa muhimmanci, kamar yanzu da shi mai girma Ganduje ya yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a kan Abdul Jabbar, to ba su da buƙatar wannan. Sun yi son kawai a samu shugaba ɗan sharholiya wanda kawai addini bai gaba gare shi, su zo su ɗora ɓadda mutane, suna kwasan jama'a, suna rusa musu ingantattun aƙidunsu, suna kaɗa su ƙara ƙatanci, suna kaɗa a cikin shi'a. Wal iyazu billah. Wannan a taƙaice kenan. Abin da muke son mu nuna a nan shi ne maganar datse karatun Abdul Jabbar da shi masussuka yawa Ahlus sunna zalunci. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi in baka sani ba mu gaya maka, shi ɗan shi'a ne, kuma ka sani. Shi ɗan shi'a ne. Don haka ɗan shi'a ba zai zo ya koya littattafai na shi'a ya zo yana fassara garau-garau ga littattafan sunna ba. Ahlus sunna su sa masa idanu, kuma shi bai cikin ahalin ko ahalin kabara a ilimin hadisi balle a bashi dama ya wannan. Sannan kai tsammanin wai an katse maganarsa, bayanin sa aka yi kamar yadda muka bayani. Yanzu muna ɗiban magana kuma ba ka san da muka yi ba, kuka ce abin da muka sa nan ba kai ka faɗi wannan magana ba. Sannan yana ɗauko da riwayoyi da ifai yana kawo. Dole a yi bayani. Sau haka yaya masussuka wannan ba hirar ka ba ce, magana ce ta masu waɗanda suka yarda da hadisan manzon Allah suna ka magana. Shi ya yarda da hadisai amma na 'yan shi'a. Ya ɗauko hira ce na son ya rusa hadisan Ahlus sunna, dole Ahlus sunna suka ce ba su yarda ba. Rigima ce ta masu harkar hadisi ko ba gehe kai kallo. Matuƙar ba munafici kake son kai ba. So wannan kenan insha Allah wannan gaba za mu abin nan za mu dakata a wannan gaba insha Allah za mu shiga karatu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.